أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد أرسلنا من قبلك في شيع الأولين وما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون. كذلك نسلكه في قلوب المجرمين. لا يؤمنون به وقد خلت سنة الأولين. ولو فتحنا عليهم بابا من السماء فظلوا فيه يعرجون لقالوا إنما سكرت أبصارنا بل نحن قوم مسحورون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله العليم المنزل خير كتابه لخير مرسل، صلوات الله وسلامه على هذا الرسول، ورضي الله عن خلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن الصحابة أجمعين، وعن التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbatar ma Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin ikonsa da baiwarsa da fadalarsa da iyawarsa ya gwada muna wannan marice na ranar Laraba 14 ga watan Ramadana, hijira 1444, wanda ya daidai da 5 ga watan 4 2023, inda Allah ta'ala ya sake mai da mu a wannan masallacin Juma'a na Isa Mai Kwari da ke nan Sokoto, daidai wannan lokaci bayan sallar tarawih, domin ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma ta hanyar hikaya kamar da aka saba. Har yanzu dai muna nan cikin suratul Hijr. Allah subhanahu wa ta'ala, wato kamar da muka yi bayani, surar ta fara da tauhidi. Ana gaya mana irin abubuwan da aka aiko annabawa da su. Kuma wannan duk dai an gaya mana yadda waɗannan kafiran zamanin Annabi sallallahu alaihi sallama suka yi ta maganganun da bai dace ba. As suna cewa ya ayyuhan lazi unzila alaihi dhikr innaka lamajnun, ya wanda aka aiko ma wannan alqur'ani, lalle kai mahaukaci kake. Suna wato nuna Annabi sallallahu alaihi wasallama wato cewa shi mahaukaci ne. Kuma suna ta maganganun su cewa law ma ta'tina bil mala'ikati in kuntum sadiqin, mi ya hana ka zo muna da mala'iku in gaskiya na, waɗanda za su zo su shigo suna ga kanan kai ne annabi, kai ne annabi. To har dai Allah ya gaya mana ai mala'iku ba sa sabkowa sai da gaskiya, da sun zo to alƙawalin Allah zai sauka, azaba za ta sauka kenan. Kuma alƙur'anin nan da suka ce wato mahaukaci aka saukan mashi, Allah ce lalle mu muka saukar da alƙur'ani, kuma mu ne za mu tsare alƙur'ani daga samun wata matsala. Walaƙar arsalna min qablika fi shay'il awwalin. Ana tasliya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ana ɗebe mamanzon Allah wanda abin da zai iya damunsa Sai a gaya masa, ai ba kai kaɗai ne wannan abin ya taɓa ba, ai ba kai kaɗai aka taɓa yin wannan abin a gare ka ba. Walaƙar arsalna, ai haƙiƙa mun aiko, min qablika, gabaninka mun aiko da manzanni, fi shiya'il awwalin, a cikin ɓangarori daban-daban, dangi daban-daban, al'umma. Jam'u shi'a ne, abin da ake nuhi jama'a wato na farko daban-daban, shiya'ul umamil awwalin, wato ɓangare kaza, ɓangare kaza, ɓangare kaza na waɗanda suka wuce, manzannin nan, al'ummomin da aka yi daban-daban, ai duk mun aiko musu manzanni. Sannan kuma waɗannan ɓangarori daban-daban da mutanen farko, al'ummar farko da aka yi daban-daban, ma yati min rasulin illa kanu bihi yastazi'un. Wato manzo bai kasance ya zo musu ba face suna izgilanci da Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda waɗannan mutane ke izgilanci a gare ka. Kalimar shi'a kalima ce mai bayyanar da wani ɓangare na waɗansu jama'a lugatan. In ana magana akan abin da ya shahi luga, ƙwace shi'a kaza jama'a, ana iya cewa jama'a wane, ɓangaren jama'a wane, in ana magana akan language, kalma ta Larabci. Amma ina magana akan aƙida, to ɓangare ne na waɗansu mutane da suka tattarar da waɗansu miyagun aƙidu nasu. Saboda haka wato idan aka ce wato shi'atu fulanin, ɓangaren jama'a wane, mutanen nan yayi suna bisa hanya ƙwarai, yayi suna bisa mugunyar hanya. Saboda haka sace shi'atu fulanin, jama'a wane, shi'atu Ali, jama'a Ali, shi'atu fulanin. Amma ne ana magana kalima ta Larabcin da za a ɗauko ga luga ta Larabci. Amma yana magana akan ƙungiya, to wata ƙungiya ce mai muni ƙauran gaske da tafi dukkanin ƙungiyoyin duniya wato ainihin lalacewa da ɓata. Ita ce wato ainihin ashna wa aswa jami'il firaq, ta mafi muni da lalacewa dukkanin ƙungiyoyi na ɓata a duniya gaba ɗaya. Saboda hakan ga Allah ya riga ya aiko a ɓangarori daban-daban na jama'ar da suka wuce. Akwai wani abu da ya kamata mu kula da shi. Menene? Allah subhanahu wataala yana magana ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana ana cin zarafin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Dalilin wannan, in ba kuma ta ba, je na yi wata magana akan wani mutum da yana da abubuwan da duk ya ga dama yana yi. Wani mutumin ɗan garin Bauchi wanda yana yadda ya ga dama yake shanawa a rayuwar shi a can garinsu, yana yanda ya ga dama. Dalilin da ya sa ni ƙara wannan bayani a nan, Allah subhanahu wataala yana magana akan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wataala yana magana akan Annabi sallallahu alaihi wasallam, masu wa manzon Allah izgini. Sai Allah ta'ala ce wa ma ya'tihim min rasulin illa kanu bihi yastahzi'un. Ƙarƙashin wannan aya ana kwantar da ma Annabi sallallahu alaihi wasallam hankalinsa, natsuwar da gare ta ƙaru, cewa ba wani waton ainihin a manzo face in ya zo ma mutanensa sai su yi masa izgili. Ko waɗanne jama'a da irin izgilancin da suke wa manzannin da an ka aiko musu. Wasu ma suna gaya ma manzannin su cewa ku ba waton ba kowa kuke ba illa mutane irin mu. Ai ku ba komai kuke ba illa mutane irin mu. Ma'ana annabi manzo bai da bambanci da su. To wannan izgilancin wanda kafiran duniya ke wa manzanni, an wa Annabi sallallahu alaihi wasallam shi da yawa a zamanin shi. Sun ce ma Annabi mahaukaci ne, sun ce ma Annabi menene, ga sunan dai sun yi ta gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam maganganu mara kyau. Amma ai ya kamata a ce wannan abin an taka mai birki. Ta wani ɓangare? Ta addinin musuluncin nan da Allah ta'ala ya kai ko ina, Alƙur'ani ya shiga ko ina, aka karanci Alƙur'ani aka fahimta, aka karanci sunna aka fahimta. Amma da ban mamaki har yanzu sai ga mutane waɗansu sai ka same su suna maganganu na jahilci, na wauta. Har akai mutane suna maganganun da kan iya fitar da mutane daga musulunci. Har akai mutane suna maganganun da ke cin zarafin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
A cikin Najeriya mun samu waɗansu abubuwa mafi masu muni a lalata addinin musulunci. Mun samu wata ƙungiya da ta fito tana kafirtar da sahabbai da cin zarafinsu da makamantansu, an san da ita ƙungiyar Shi'a, wadda a jihar Sokoto, alhamdulillah, Allah ya gafarta ya karɓi shahada shahid Malam Umar Hamza dan mai Shi'a rahimahullah. An yi tashi faɗi wajen ganin an lura da al'umma ganin girman Annabi sallallahu alaihi da iyalan gidansa da sahabban shi. Kuma alhamdulillah wannan ya kai abin da ya faru a Sokoto dangane da lura da mutane miyagun a irin Shi'a da ta'addancin su da bala'in su da yadda suke rosa addinin musulunci ya zangara, ya bayyana a kwata-kwata da rana kamar rana ta fito a Sokoto, ba Sokoto ɗaya ba, duk a Najeriya, duk musulmin da addinin musulunci ya sha kai ballanta ire-iren mu ahlus sunna wal jama'a, masoya sahabbai, duk inda ahlus sunna suke sun san abin da suka gudana a Sokoto tashi faɗi. Bayan shahadar Malam Umar Hassan Misha, muna gode ma Allah da mun tashi tashi faɗi tashi faɗi akan ganin wannan tafiyar din, akan ganin girma an sama da iyalan gidansa da sahabbai sun doge. Kuma alhamdulillah har an waye gari a garin Sokoto ba kamar iya cewa ina masu taɓa sahabbai ko ina suke, sai dai in sun koma wani lungu, sun koma can saƙo a wani kwarkwada sun shige suna abinsu, saboda babba da yaro, namiji da mace, kowa ya gane ba su da goyon baya daga duk al'umma Sokoto gaba ɗaya. Talakawa, mata da maza, manya, ƙanana, ballanta malamai da shugabanni na siyasa da sarakuna, ba wanda ya fahimce su. Kuma muna gode ma Allah da wannan ni'ima. Matasa sun yi tashi faɗi akan ganin wato an kare martabar sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan wannan sai wani abu ya bullo a Kano, ɓangaren shi ma wani ne ya tashi a gidan Qadiriyya, an san shi ko, tashi faɗi tashi faɗi yana kasusuwa har ya kai ga taɓa sahabbai, iyalan gidan Annabi, ya kai ga taɓa shugaban halitta Annabi sallallahu alaihi, ya kai ga soke littattafai gaba ɗaya na sunna, har ya kai ga rinjayar da miyagun aƙidu na shi Annabi akan sunna. Kowa ya san yadda muka kai ranar da shi a Sokoto, tashi faɗi tashi faɗi, har ya kai gwamnatin da ta gabata shekarun baya, gwamnatin Sanata Ali Magatakarda Wamakko, Allah ya saka masa alheri, ya kare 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 mana shi, ya biya masa bukatunsa, ya ɗauki dukkanin mataki na ɓangarorin nan guda biyu a lokacin da waɗancan ɓangare na farko da wannan ɓangaren na wannan mutumin na Kano, har aka hana masa shigowa Sokoto gaba ɗaya, domin mun tashi tashi faɗi ko ina muna bayyana mutane aƙidansa, aka ce ba zai shigo Sokoto ba, aka hana masa ma shigowa, balle ma ya zo mutane da su mai aƙidu. Alhamdulillah, wannan kuma ya yi tasiri har abin ya watsu a ko ina a Najeriya, har aka samu malamai daban-daban, Tijjaniya ne, Kadiriya ne, Salafiya ne, waye, Izala, daban-daban dai aka fito aka yi ta bayanai shi ma akan wannan mutum abubuwan ne ke bai su dace ba, musamman madalla da abin da malaman Kano suka haɗu suka yi akan ganin an taka ma wannan abin da yake yi birki. Ba za mu bar madalla da irin abin da suke ba da sarkin Kano wanda ya wuce da sauransu, da gwamnatin Ganduje da sauran da duk abin da suka gudanar a Kano, da malaman da suka haɗu suka ɗauki matakin da aka taka masa birki aka sa gidan yari. Madalla da abin da suka yi. Amma kuma sai ga wani ire-iren waɗannan mutane ya bayyana, kuma dama bayyana ne a can garin su, ba Sokoto ba, a can Bauchi. A can Bauchi ke tsagerancin shi. Ka san Sokoto maganin tsageranci. Gane su Sokoto maganin tsageru ne, saboda yanda ka taho haka za a taho ba, yanda ka yi haka za a yi ma. Ai akwai makamantan abokan sa a nan Sokoto waɗanda suka taɓa ɗan bodo, suka ce hubbari menene da kaburburan hubbari menene, yadda suka yi muka yi musu haka nan. Kuma wallahi har abada haka muke, kwattaba annabi ko sahabbai ko waliyye ko bayan Allah, yanda ya za mu yi masa, wallahi billahi alazim ba za mu taka birki, babu gudu babu ja da ba. In ka faɗa da bakin ka, mu fito mu yi maka raddi, mu zo da ayoyi da hadisai da hujjojin da duniya za ta tabbatar da baka gane ba. Ai wannan dan Sokoto ba don Allah ba, ba don Allah ba suka yi shu akan tafiyar hujja, suka so su dawo mai rigima da bace bace. Mu ban bace bace, hujja wanda ya ce babu hujja sai mu bashi kitaban wasu sunnata, mu zo da hadisai mu nuna musu, wasu ko san ilimin mustalahil asar ba so san ƙa'idar ilimin hadisi ba. Akan haka muka zo hujjoji, duk abin da suka zo da shi mu ba su hujja. Ba don Allah ba mutum zai yi shi akan hujja, domin mutum in ya san ya zo da abin da ya wuce tsageranci, kamar yadda ni faɗa ɗazu, duk yadda ka zo Sokoto akan haka za a zo ma. Wannan da'awar duk ta da kake tunanin kaya mai kayi ta, to tana da irin ta bi izinin Allah. Gwargwadon tafiyar ka da tadarin ka da renin wayonka, in ta ilimi za ka yi, in ba ta ilimi ba, wannan da'awa a shirye take, sun san yanda an kai da shi a Sokoto. To ban mamaki irin wannan tsagiran na Bauchi har a kai ga yana ɗumin wanda za su taɓa sayyidina Rasulullah, ɗumin wanda ke nuna istihza'i, izgiri ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Qul abil mi Allah ya ce, qul abillahi wa ayatihi wa rusulihi kuntum tastahzi'un la ta'taziru qad kafartum ba'da imanikum. Wannan aya, duk wanda ke izgilanci da kuɗin abin da bai dace ga manzon Allah ba na walakanci ko kaɗan, ya kafirta. Ba za mu tsaya zuba dalilai da hujjoji ba akai irin waɗannan abubuwa, illa dai akwai malamai matasa a Bauchi, Allah ya saka musu da alkhairi, sun yi iyakacin ƙoƙarin su, irin su Malam Junaidu da sauransu, wani matashi ne shi ma, suna iyakacin ƙoƙarin su ga abin da ya shafi kare janibin Annabi da iyalan gidansa da sahabbansa da waliyai, Allah ya biya su. Suna iyakacin ƙoƙarin su. Amma a nan za mu yi kira ga ɓangarori guda uku. Ɓangarori na farko su ne ɓangarorin malamai, domin suke da haƙƙi. Kowane ɓangare, salafiya, izala, Tijjaniya, su ga sun fito. Mu ga mu ƙadirawan Shehu mun hito mai bayani haka ne ko? To muna kira, dama mu a shirye muke, duk inda aka taɓa janibin Annabi da sahabbai a Najeriya, a duniya, billahi azim za mu fito mai iyakacin ƙoƙarin mu, ba gudu ba jara baya. Saboda hakan ga muna kira ga sauran malaman ƙungiyoyi su ji tsoron Allah, ko da ɗan salafiyya su ne ya je ya yi, ko ɗan wani aƙida ƙungiya, sai to su gaya ma duniya ya kuskure, su faɗa ma mabiyansu wani ba daidai yake ba. Wannan shine adalci. Mu ai wancan ɗan Kano ba ƙadire ne a da, tun bai ba Ƙadiriya ya koma Ashabul Kahfi, mu muka yi mai martani, yana ƙadira muna ƙadira, ko ba haka ba ne? Muka ce mu ba ma Ƙadiriya, Shi'a, ko ba haka ba ne? Saboda haka tun yana yi din kuma an san matsayin mahaifin shi, matsayin da Sokoto tabba mahaifinsa, ko ba haka ba? Amma duk ƙadiriyar ta Kano ba daga Sokoto ba ne, matsayin gidansu ba daga Sokoto ba ne, amma muka tashi muka faɗakar da ba mu yadda ba. To su ma su tsoron Allah, kar ka ce a wannan malami na ne wannan ka, a'a, addinin musulunci bai zo da wannan ba. Kwai yi kuskure ko dan wannan dan Baucin ko hayafai ko dan gidan wani, a gaya mai ya kuskure mana. Ba akwai manyan malamai ba su yi to mana su ga su zo da hujjoji, su tarbiyyantar da rayuwarsa da tarbiyyar iyalin shi da kuma ɗalibansa da mutanen Bauchi, a ƙara Bauchi gari mai albarka ne. Mun sai da ɗan Fado ya yi tarbiyyar Bauchi, ya yi jihadi a Bauchi. Mun san ɗaliban ɗan Fado a Bauchi, muna da littattafansu, mun san tarihin su ya ko da yadda ta kasance, muna da littattafai, muna da yadda sun kai da mujaddidi, ba garin jafirci ba ne. To haka mutanen Bauchi kuma Allah ya ma albarkacin su da samun Malam Ɗahir Usman Bauchi, wanda duk rayuwarsa addinin musulunci yake wa hidima. To saboda haka ga waɗannan ɗalibai da suka fito, to su yi tashi faɗi akan ganin sun tsakanin da Allah tun Najeriya malamai su fito su yi bayanin wannan mutum bai daidai ba, wanda kuma ka ganin yayi daidai to shi goya mai baya. A shirye muke da mai martani na raddi kowane na. Bayan wannan ɓangare na malamai kenan, bangarori, to domin waɗannan ɓangarorin tsakani da Allah mafi yawa abin da ke ban mamaki da su, idan wani wanda a tare da su yayi abin da ba daidai ba, wallahi ba su waɗi. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ba daidai ba muna waɗi ne. Ko wane na bamu da wani kunga kaza, wannan an Kadiriya, Tijjaniya, Salafiya, waye waye, kwai ba daidai ba muna waɗi ne. Wallahi wannan ƙungiyar ta salafiya tsakani da Allah da yawa wanda ba da in yayi ba daidai ba suna tare su, wallahi ba sa faɗi. Tsakani da Allah za mu faɗa. Don su kwana bayan kuka jama'a da ni zo wajen waɗannan bayanai, tsakani da Allah malaman su ya kamata su gyara. Tsakani da Allah. Na ɓangare na biyu, shugabanni na ɓangarorin al'umma, sarakuna da makamantansu, irin waɗannan matsaloli da ke faruwa, jami'an tsaro da sarakuna Su duba su da shugabannin al'umma ta wannan ɓangaren da 'yan siyasa da sama da ƙasa, waɗanda matsalolin ya kamata a taka musu birki. Najeriya suna jawo mutane bala'i da musiba. Cin zarafin manzo Allah ba ƙaramin abu ba ne. Wallahi taɓa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ƙaramin, gwamma gaba ɗaya duk ƙasar ta rikice, Najeriya ta yamuce a tarwace da a ci zarafin Sayyidina Rasulullahi. Me ya amfanin rayuwa ana taɓa manzo Allah? Me ya amfanin rayuwa? Me ya amfanin kuɗi? Me ya amfanin siyasa? Me ya amfanin a ci a sha? Me ya amfanin karatu da komai ana cin zarafin manzon Allah? Me ya amfanin rayuwar al'umma gaba ɗaya ana taɓa manzon Allah? Wallahi a garin Bauchi suna takaro mutane bala'i a halin yanzu. Wannan mutum guda na ja mutane bala'i a Najeriya. Rabbul izzati shi karya shi da manawar shi. Abu na uku, gwamnatin Bauchi, muna ka kira ga mai girma gwamnan jihar Bauchi shi ɗauki mataki irin wanda Ganduje ya ɗauka. Ɗauki mataki irin wanda Ganduje ya ɗauka. Ka san mu jihar Sokoto lokacin Sanata Alu Maka ta karawa muku waɗancan shi a masu sabon manzon Allah da ta'addanci, aka tarwatsa su, aka rosa komi nasu, aka yamuce su, aka kai su gidan yara an ka tsare. Har yau Allah ya biya shi. Abu Jabari da lokacin ya ce zai shigo Sokoto, ce nan wadai baka shigowa. Kasini ya taba santuwa Sokoto, ya alfarma sarki musulmi ya ce a tare shi da cin shi koma gare su. Allah ya biya sarki musulmi da alkhairi. An gane ko? To saboda haka shi ma Ganduje ya ce a'a, nan wadai ba taɓa sahabban manzon Allah ba da cin zarafin manzon Allah ba a yi aika wancan gidan yari. Gwamnan jihar Bauchi, mun biyo ka, ka kira malamai su hujjace shi, in ma ba iya ka fara kai wannan dan Bauchi, miye sunan shi ma? Sunan ma jaki gare. Ba a mamaki a shi ko jaki ko meye. Ni wannan mutum ka gare ka ja bancin sunansa na Idris, ai Idris sunan ƙwarai ne. Ha to mai sunan Idris in ya bi kyawun mai Idris yana wannan Dr. Jaki to can shi kai. An gane ko? To ai gani ba wannan mutumin ai ya taba, ba ya taba ambata ta ba, ya taba ambata ta lokacin da muna gwagwarmaya da wasu abokansa da annan ya ambata ya dunwa game da ni. Wala ban kula shi, ban daukai kowa ba, kowa ban daukai ba. Dalilin da yasa yanzu ni kula shi, manzon Allah ya taba shi, manzon Allah ko taba manzon Allah za mu kula shi, wallahi za mu dawo gare shi. Don haka gwamnan Bauchi, ka ɗau mataki, ka fara kai shi tukun ka aji shi, a daina zagin manzon Allah a garinka, a daina cin zarafin manzon Allah a garin Bauchi. Jama'a Bauchi, wallahi kar ku yadda kowa ya fito iyakacin kokarinsa a taka macin zarafin manzon Allah birki a Bauchi, matsawar gwamnatin Bauchi bata yadda ba. Jama'ar Najeriya, wallahi to ba zai yiwu a ce sai Tijjaniya ta yi abu ko Kadiriya a yau ta ba, a'a ba amana. Kwayi a hito a goya ma al'umma yayi a ɗau mataki, ko ba haka ba? Don haka wannan ɗan takaitaccen jawabi ne ni wanda ya faɗo ƙarƙashin zancen Allah wa ma ya ati min rasulin illa kanu bihi yastahzi'un, don mu san a garin Bauchi ana ci izgidi da manzon Allah. Sauran jawabi katanas da lacca a kai ne tana nan zuwa da yadda Allah mu ci gaba. In a Ramalana in bayan Ramalana. Allah subhanahu wataala ya ce kazalika nasluquhu, tamkar haka muke shigar da irin wannan abu da waɗancan mutane suka yi na ce izgilin annabawansu da abubuwan da ba su dace ba har suka halaka, wato ainihin tamka shigar su mu da wannan ƙaryatawa, za mu shigar, wato tamka haka, wato za mu shigar da su ma waɗannan mutanen. Ai mithlu idkhali na taqdib fi qulubi ulaika nudkhiluhu fi qulubi al-mujrimin, kamar da azukatan waɗancan ma muka saka musu irin wannan abin suka halaka, don haka muka kaddaro da su, to haka ma muka shigar da irin wannan abin ga zukatan mujriman mutanen Makka, su ma za su yi irin abin da waɗancan suka yi su halaka. La yu'minuna bihi, za su yi da imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, domin haka aka rubuto da su wa sunnat wa arkhala sunnat al-awwalin, kuma ai hanyar kurkuta daga ta gabata sunna Allah cikin su na azabta su in suka kare ta annabawan su, wa haula misluhum, waɗanga ma haka ne yadda suka taba Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma za a gaba ya gare su, ba gaba ya ga kahiran zamanin Annabi ba, ina suke? Suna nan. Allah gwada mana bayan ga na zamanin mu, Allah gwada mana baya ga waɗannan masu cin zarafi manzon Allah. Wala fatahna, Allah ce walau fatana alaihim baban minas sama'i, waɗannan mutane wai da ke cewa mala'iku ma su taho ko su yi kaza su yi kaza, Allah ce ke da mun buɗe ƙofar sama fa zallu fihi arujun, da sama ma muka buɗe kaga suna takawa sama, ko a'a su ga mala'ikun Allah na takawa sama suna shiga sama, ko su kansu a ce mun ba su naman shiga sama don su yi imani, wallahi ba za su yi ba. Me za su ce? Laqalu inna ma sukira absaruna. Kaji kuma da za su taka saman ma su shiga, ko suna kallon mala'ikun shiga sama, abin za su kama ganin cewa wallahi wai sai ce su an kai sihiri da an kai musu, sun an taushe ganin su da absaruna bal nahnu qaumun masahurun. Za ce wai an yi musu sihiri ne, an hayyalar da abubuwa gare su abin da ba gaskiya ba, an nuna musu gaskiya na. Sai Allah ta'ala to kaga waɗannan kenan mutane da ba za su gane ba kenan ko. To Allah shi kare mu. Wala qad ja'alna fis sama'i buruja. Bari mu dawo ga yadda Allah ta'ala ya gwada mana ni'imomin da ya muna da ma'ajubu da wato ainihin ma'ajubati wato makhluqati. Na'am, muje.
ولقد جعلنا في السماء بروجا وزيناها للناظرين إلا من استرق السمع وحفظناها من كل شيطان رجيم. إلا من استرق السمع فأتبعه شهاب
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wato duk dai waɗannan yanzu abin da ya kamata mu kula shine a abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya mana domin kowane mutum ya ji tsoron Allah, kuma dukkaninmu mu san bai wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi muna. Yanzu za a dawo akan wato ajaibu makhluqat samawiya, abubuwan ban mamaki na halittu na sama, ni'imomin da Allah subhanahu wataala ya muna a sama. Yadda ka gane mu nan mu banu Adama, Allah ya halicce mu yadda ya so. Wal qad khalaqana minani laqad khalaqana al-insan fi ahsani taqwim. Allah ya halicce mu cikin ahsan taqwim, tsari mai kyau. Yadda kaga Allah ya ka babu yadda ya kamata, babu tsarin da an canza ma halitta ka lalace. Mun taba misali da an ɗebe ma hanci da nan an kame sai wani ka lalace, da an ɗebe ma kunne da nan an kame sai wani ka lalace. To yadda kaga tsarin mu kuma Allah ya tsara mu, in ka girma a yi ma kaza, kullum ka yi kaza, ka kwanta ka tashi a yi mi, duk yadda haka muna gudanar da abubuwa ba mu ke yin su ba, a mu iyaka mu ne Allah ne ke yi. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Da mu da aikin mu da abin da muke yi to Allah ne, kuma shine mudabbirul umur. To haka nan sauran halittu ba haka dai aka ƙyale su ba, kowane na da nashi. Sai Allah ce wala qad ja'alna fis sama'i buruja. Kaga sama ga ka gani, kaga taurari, kaga wata, kaga rana, kaga iska. To yanzu duk magana su Allah zai mana. Sai ya fara da a cikin sammai, wato aini a cikin sama Allah ce na sanya buruj, mashigai, manazil manazil guda 12, waɗanda wato ainihin su ne masabkai na, su ne buruj masabkai na wato alkawakib sab'a as-sayyara, wato masabkai na taurari guda bakwai masu gudana, masu tafiya a cikin doron duniya. Guda 12 ɗin nan, buruj 12 akwai manazilu. In muka tafi za su kai manazilu, za su koma, za su kai gida 28. 28. 28 ɗin ga buruj ɗin ga 12 fusul na shekara. Bazara ko sai mi ɗari, damana, kaka, huɗu ko? To.
Burush ɗin ga 12, kowane zai ɗauki uku uku so huɗu nawa gare su? 12. To 12 ɗin nan dama can Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya muna a cikin suratu Yasin, wal qamar qaddarnahu manazila ko hatta ada kal urjun qadim la shamsu yanbaghi la an tudrika al qamara wala al-laylu sabiqun nahari wa kullun fi falakin yasbahun. To su 12 ɗin ga burush 12 ɗin ga, to sai malam ya ce ga sunan: alhamlu, athawru, jauza'u, sardanu, asadu, sumbula, mizan, aqrabu, qausu, jariyu, dalu, hutu. 12 kenan ko? 12 ɗin ga su ne manazil kawakibi sab'atus sayyara, su ne an manazil na wato ainihin taurari guda bakwai masu gudana. Taurarin nan guda bakwai bakwai, wato bakwai ɗin nan, idan muka so mu ɗauko waɗancan 12, 12 ɗin ga za mu ɗauko cikin waɗanga guda bakwai, mu rarraba kowane mashiga gida 12. Duk in an ce kowane guda bakwai bakwai, kowane guda na da mashiga biyu, 14 za a samu. Ina so ku tattaro ƙwaƙwalwar kuri guda don yawo zamana mu dawo. Eh, ban san ilimin taurari ba kan da bayyana ƙasa, amma yau za mu ɗan yawo to. An gane ko? Za mu ɗan yawo to. Mallam Aminu, mun shigo gonar ku kenan ko? Za mu ɗan yawo to, ba mu da ilimin taurari kan da yawo, amma za mu ɗan yawo to yau cikin sarari mu je yadda ta taya. To mun yi magana akan buruj, mashiga na manazilu guda 12. To ciki akwai taurari guda bakwai. Taurarin ga guda bakwai, kowane in ya to yana da mashiga biyu biyu so bakwai nawa gare su? Sai kun taimaka, biyu biyu so bakwai, 14. To amma kuma sai ya zan 12 na. Kaga dole cikin bakwai ɗin ga sai an samu waɗanda manzili guda gare su, mashiga guda gare su. To nan kaga taurarin ga guda bakwai, bari mu zo sunayensu: Almarih, sannan Zahara, sannan Odare, sannan Kamar, sannan Shams, sannan Mushtari, sannan Zuhal. Mun samu guda bakwai kenan ko? To guda bakwai ɗin ga za mu koma, kowane wani na da mashiga biyu, wani na da guda. Sai mu koma ce inda mala ce almarih, walau abin da za mu samu yana da alhamlu da aqrabu, su ne mashigar wato manazilu na wato ainihin cikin taurari bakwai marih. Sai mu koma mu ga ita kuma Zahara tana da manazil guda biyu, as-sauru, al-mizan. Idan muka koma ga tauro Utare, tana da guda biyu, jauza'u, sumbula. Idan muka koma ga kamar, shi wata, shi yana da ƙwara guda, sarɗan. In muka ce ga ashamsu, rana, tana da ƙwara guda, al'asad. In muka kaga biyu ɗin ga sun dawo daidai kenan ko? Tunda dan an samu guda biyu masu guda guda kenan ko? Dama 14 muka bida, to an samu masu guda guda. To in muka dawo yanzu Mushtari dole za ta samu biyu, ƙausu da hutu. Zuhal zai samu biyu, Jadayu da Dalo. Ina fata an riga an yi mi an rabe su kenan ko? An rabe su. To su ɗin ga da aka dawo sai aka ce to manazilu ɗin ga gaba ɗai 12 ɗin ga da an ka yi ga in an ka dawo ga fasali na shekara, to sun koma guda 28. 28 ɗin ga wato ainihin su ne manazil 28. Kowane dare, kowane dare wata zai sauka, kowane dare daga cikinsu kowane yana da nashi. 28 ɗin ga 28 ɗin ga su, sai ku tare ni lissafi in mance can mu dawo. Sharɗan, Baɗan, Surayya, Dabaran, Ƙa'a, sai Hana'a, Azzira, Annathra, Addarf, Jabha, Khartan, Sarfa, Aura, Simak, Gafar, Zamniyan, Ikilil, Alqalb, Shaula, Na'im, Bulda, Sa'adu Zabih, Sa'adu Bal'a, Sa'adu Sa'ud, Sa'adu Al-Aqbiya, Al-Farag, Faragul Muqaddam, Faragul Mu'akkar, Badan Al-Hut. 28 su ne manazil, sun zama 28. To waɗancan da muka waɗi cikin 28 ɗin ga kowane yana da inda nan ne ainihin idan wata ya taho ga ƙarshe nan sai su koma dawowa nan, sai falaki ya kace cikin daren nan 20 wato ainihin da takwas. To in haka nan na za mu ce ga shekara muna da yanayi guda huɗu. Muna da kamar da muka waɗi damana. To bari mu dawara na farko arrabi, shi muka ce mami kaka kenan ko. To in muka ce kaka, to farkonta kwana 15 nata na wato na azar, cikin kwanan nan 12 sun ce ita kaka da ka'ida su ga lisayin su za mu samu kwana 92, kwana 92 na rabi'u na damana. Damana mu tana da kwana 92, wanda yake a shamsu rana, ita rana cikin kwana na 92 rana tana da burji guda uku. Kun san can mun yi magana burji guda 12, 12 ko huɗu so uku 12. To in muka shigo cikin shekara mun ka fara da damana, to cikin damana kwana na 92 rana tana da burji guda uku wanda za ta samu manazili cikinsu. Can manazili muna da 28 in ba a manta ba. To cikin uku ɗin ga burjin ga uku da mun ka karanta 12, abin da aga rana ita adda hamlu, ita adda sauru, ita adda jauza'u, ba uku ba cikin 12 mun ɗebe ma rana nata. Nawa mun kabaro? Mun batar kenan ko? Haka na ko? Mun ɗebe mata uku ko? To ku aje mana tar ɗin mu. To bari mu dawo cikin manazilu 28, sai mu ɗauko guda bakwai su kuma inda rana inda su ne manazilu ɗin uku ɗin ga. Kaga sharɗanu, baɗin, surayya, dabaran, sai ƙa'a, sai han'a, sai azzira. Mun ƙare bakwai kenan ko? To mun ƙare da damana. To idan mun ƙare da damana sai a saif, bazara kenan ko? Sai bazara ita ma in muka ɗebe cikin kwana 10 abin ganta na hairazan, to abin da za mu samu gare ta tana da kwana 92 su kuma shi suka ambata 92 ɗin wanda ke rana za ta yanke ita ma cikin burush uku. Can da ma mun ba waccan uku ko cikin 12, to ga wasu uku, mun samu shidda kenan ko? Mun samu shidda. To menene sunan burushi nasu uku cikin waɗancan 12 na makaranta? Ita kuma rana tana da sarɗan, ita adda asad, ita adda sumbula. To sai mu dawo cikin manazil ɗin can 28, ita kuma mu bata guda bakwai ɗinta. Ita adda nashra, at-tarf, al-jabha, khartan, ita adda sarfa, hawa, samak. Bakwai sun ƙare. To sai fasalul harif, mun dawo kaka kenan ko? Shi a ɓangare na uku ko? To idan muka dawo kaka, ita kuma cikin ailun ɗinta na 15 za mu samu tana da kwana 91. 91 ɗin ga rana tana da buruj, rana tana da buruj ita kuma guda uku. Akwai mizan, akwai akrab, akwai qaus. Sannan kuma cikin buruj ɗin nan to akwai sab'u manazil, tana da manazil guda bakwai. Guda bakwai ɗin nan akwai wato ainihin wanda za su ga akwai gafru, akwai zamnan, akwai iqlib, akwai kalbu, sai shaula, na'ain, sai bulda. Wannan mun kare da ɓangare na uku kenan. Sai wato ainihin waqatin shita'i, yanzu mun shigo ɓangare na kudu kenan ko? Mun shigo sanyi kenan. Shi kuma cikin wata na kwanan nan 15 na kanun na adadin kwanuka ne kwana 90, amma da yawa yake iya samun 91. Rana tana da burji uku ciki. Burjin nan uku shine jadal da dalu da hutu. Mun ƙara burjin mu guda 12 gaba ɗaya kenan, in ba ku manta ba. Mun ƙara guda 12. To cikin manazir ɗin mu 28 muna neman wato guda bakwai inda za mu dawo mata da su. Guda uku ɗin bakwai ɗin nan wato ainihin Sa'adu Zabe, Sa'adu Bara, Sa'adu Sa'ud, Sa'adu Al-Aqbiya, Al-Farqul Muqaddam, Al-Farqul Mu'akkar, Badanul Hut, sai wato ainihin waɗannan mun ƙare da guda bakwai kenan.
To gaba ɗaya shi ne Allah ce wal qamaru qaddarna wal qamaru qaddarna manazila. Ta saboda haka wannan su ne gaba ɗaya manazilu, gaba ɗaya buruj. Wal qad ja'alna fi samai buruja, wannan burji 12: alhamlu, as-sauru, jauza'u, sardanu, asadu, sumbula, mizan, aqrab, qausu, jariyu, dalu, kutu. Sai kawakibu sab'a: almariku, az-zahara, wadarid, sai ainihin wato shamsu, mushtari, sai zuhal, taurarin guda bakwai. Sai waɗancan ainihin waɗanda kowane wato taurarin bakwai, marik za a ba su alhamlu da akarabu, zahara tana da mashigarta na wato ainihin asaura da mizan, Wadari yana da jauza'u da sumbula, kamar yana da sardanu kadai, shamsu tana da asar kadai, mushtari na da kausu da hutu da zuhal da jariyu da dalu, da zahalu na da jariyu da dalu. Mun samu kowane burjin nan 12, mun samu uku uku, sannan mun samu manazil guda 28, mun samu yanayi guda huɗu wanda ke kowane yanayi guda huɗu su ne yanayinmu na bazara, damana, kaka, ɗari, waɗanda makaranta. To waɗannan abubuwan da mun ga kawo yanzu, kowane daga cikin su baiwa ce ta Allah, wanda Allah ta'ala rana ba ta yi sai da ikon Allah, sai ta su ya ba ta dama, sannan ga yanayin watan, sannan da su ne masu lissafi ke lissafawa mu gane wata ya ƙare, mu gane damana ta shigo, mu gane bazara ta zo, mu gane kaka ya ta yi, mu gane ɗari ya yi. Kuma dukkanin yanayin nan suna taya gwargwaron rayuwar yanayin al'umma. Lokaci kaza za mu samu abinci kala kaza, za a samu abinci kala kaza ɓangare kaza, yanayin jikinmu zai koma kaza, yanayin jikinmu zai koma abu kaza, za mu samu ni'ima kala kaza a daidai yanayi kaza. Kowane yanayi da irin ni'ima abin da Allah subhanahu wataala ya ba mu daidai irin wannan yanayin. To ba dan komai Allah subhanahu wataala ya kawo mana irin waɗannan abubuwa ba, saboda mu ƙara gode masa kuma mu ƙara jin daɗi da ni'ima da ya mura. To wannan sala ce wa zayyana halin nazirin, kuma muka ƙawata su waɗannan taurarin guda bakwai wato ainihin ga masu kallo. Saboda haka sai da duka daga kanka za ga waɗannan taurarin kuma su ne ke yawatawa a cikin duniya da sauransu. Sannan Allah ta'ala ce waɗannan taurarin wato ainihin kuma taurari wa bizinaha, ma kare ta ita kanta sama ɗin, wadda wato suke shiga su ga abin da a cikinta a da inda an ka hito, min kulli shaiɗanin rajim, ga dukkanin shaidani wanda ajiye wake, wanda Allah subhanahu ta'ala ya riga ya ɗebe masa albarka, wato illa man istaraka sam'a fa atba'ahu shihabun mubin, sai wanda zai dan zo ya domin ya dan zabto wani abu, ya dan sato wani labari ko dumi wanda yake tsintsan yula bayyananne, tauraro ne mai haske da zai kore shi ya tarwatsa shi. Wato abin da ke faruwa shine a da inda aka fito kafin komai su wa Iblis da jama'arsa, Allah ta'ala ya ƙyale su, ya ba su dama suna yawatawa shayaɗini, suna shiga cikin sammai, suna yawatuwa, suna abun da ake yi. Shine sa har ya zan shedan ya samu da yake so na zaman sa a lokacin tare da mala'ikun Allah. To ya zamanto wannan yawatawa da suke yi, idan wani abu ya zo suka iya samun mala'iku na can wajen al'arshi, akwai yanayin abin da mala'ikun za su yi na tasbihi, waɗannan su karɓa, waɗannan su karɓa, har zuwa sama ta ɗai. Daga nan ne sai waɗancan su ba waɗanga labarin ga abin da Allah ya ce, waɗanga ce ga abin da aka ce, waɗannan ce ga abin da aka ce. To idan abin ya kawo ga sama duniya, to shayaɗin ɗin da ke yawatawa za su zarci wasu abubuwa da aka faɗi, sai su ɗauki magana ƙwara ɗaya sai su ƙara ƙarya 99. Magana guda sai su ƙara ƙarya 99. In kai magana aka ga gaskiyar ka guda, sai aza duk gaskiya kake yi. To haka ake yi a zamanin su Annabi Isa alaihi salam. Zamanin Annabi sai aka kange, aka hana su shiga, amma bancin sammai kusan wato bangarori guda uku aka ba su dama. Amma da haihuwa Annabi sallallahu alaihi wasallama sai an ga kulle gaba ɗaya, ba wani shaidani da ya isa ta haka sama, balle har ya shiga cikin wata, balle har ya ce wai ya je duniya wata yi kaza. Malamai sun ƙayyatar da wannan, sai dai shiga cikin tauraro ya ɗan yawo to ya dawo. Amma Allah ta'ala ya hana wannan. Sukan ce sun shiga sun yi kaza, amma za mu zo da dalilai da bayanan da manyan malaman duniya suka yi na ƙaryata su dangane da abin da ke faruwa. To zamanin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo, suka ga gaba ɗaya an kukkulle musu hanyoyin sama, babu wurin shiga. In suka zo sai wata yula ta koro su ta wuta, ta tarwatsa su, ta wace su. Abin ya ba su mamaki. Aka zo aka gaya ma Iblis, ya ce a ɗebo mai ƙasar ko'ina, yana shaƙa ƙasar Makka, ya ce to lalle wannan da aka waɗi shi na ya bayyana.
A lokacin sun yawata jinni suna bidan inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake, kuma suka isko manzo Allah na karatun Qur'ani, suka tsaya suka saurare shi, kamar da muka yi qul uhiya ilayya annahu sama'a nafarun min al-jinn fa qalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rushd fa amanna bihi da sauran su. Da can wa isar cikin suratul Ahqaf kuma wa isarramna ilayka nafaran min al-jinn, har dai sauran suka saurara Qur'ani dai suka yi imani da abin da ya kama da wannan. To ala ayi halin dai waɗannan sauran bayanai da abubuwan da malamai suke raddi akan matsalar duniya wata, to takaitawa muka yi sai in mun dawo gobe, domin na ga muna da babban bako kuma babban malami a jihar Sokoto, kuma babban limamin juma'a a jihar Sokoto, kuma dokta a cikin ainihin tsarin ilimi na zamani, kuma shugaba ɗanɗan babban malaminmu kuma babanmu kuma ɗan uwana na jini, wato ainihin shine Malam Mustapha Sidi Attahir. Allah subhanahu ta'ala ya kaddari malam ya samu halarto wannan tafsiri namu mai albarka, kuma muna wa malam barka da zuwa, kuma muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya saka malam nabi ce alheri. Kuma ba zan ce komai ba, yanzu zan sa a miƙa ma malam abin bayani domin ya albarkaci wannan wurin, wato ainihin da abin da Allah ta'ala ya kaddara na albarka.
Akramakallah. To, akramakallah. To, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد خير عباد الله أجمعين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To, ni na zo sauraren karatu inda mallami na kuma ɗan uwana. Don haka ban zo da niyya in ce komi ba. In mallamai na ga wuri irin su Mallam Nura, to abin da ɗaya kamata ka zo ka saurara ka wuce. To amma kuma ya matsa a ce wani abu, shi ko magana su umarni ce. In mallamai suka magabata suka yi magana, to kai abin da kawai ya kamata sai ka bi ka yi da'a. Alhamdulillah rabbil alamin, na ji daɗin da abin da na gani da na zo, kuma Allah ya saka ma mallan da alkhairi. Dama dai shi Alqur'ani, kamar Allah ya faɗa muna, ba takardun ɗaya na Alqur'anin ba, bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladzina utul ilm. Alqur'ani ayoyi na bayyananne cikin zukatan masu ilimi. In don ka riƙe takarda ɗai babu ilimin, ba ka iya gane komi. Amma ko babu takarda, in mallami ya zo ga bayani, to za ka gane cewa ya san Alƙur'ani. To Mallam Nura Allah ya hore mai, ya yi mai baiwa. Kana ganin wanda shi ka ko bayani, wanda kasan dai an ce doki na ya kubce linzami ya kace. To kaga wannan alkhairi ne Allah ya muna, alheri ne Allah ya muna da ya ba mu mallamai irin su a cikin wannan garin, waɗanda yake koyaushe suna tare da gaskiya, koyaushe suna tare da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma koyaushe musulunci yana amfana da su. Ire-iren su ne yujahiduna fi sabilillahi wala yakhafuna lawmata la'imin. Suna ƙoƙari ga al'amarin Allah kowane lokaci, ba su tsoron zargin mai zargi. Kuma duk wanda ka biya karatun Mallam Nura ya san haka yake. Kuma duk al'amura in suka taso, ana ganin wanda yake yin tsaye ya ba da kariya ga al'amari na musulunci. Kuma gwargwadon hali abin da shafi al'amarin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har ana yi mai kirari da garkuwar sahabbai. To kaga wannan ai ba ƙaramin alheri ba ne a ce har kai kana kariya sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna ganin wanda wasu mutane ke kariya wasu. To kai Allah shi ma baiwa, kana wa Alqur'ani kirari, kana wa Allah kirari, kana wa manzon Allah kirari, kana wa sahabban manzon Allah kirari, ai baiwa ce. Don da ma sai Allah na son ka sannan ya ka bari ka shiga cikin al'amari ne.
Ko kai adda lalura ba ka samu ƙiyanka ko kai. To ashe wanda ya yi shigo cikin al'amarin Allah, to wannan babu shakka sai ya gode ma Allah madaukakin sarki. Waɗannan bayanai da niske mallan na yi, gaskiya na ji daɗin bayanin su ƙwarai, don bayanai ne waɗanda yake suna nan dunkule cikin karatu, kuma ba kowa ka karatun ba. Mafi yawa ba mu zuwa makaranta, sai an ka to game da al'amarin ganin wata da sauransu, a ta hitina don ba a zuwa karatun. To amma mallan cikin ikon Allah, alhamdulillah rabbil alamin, da ya zo ba zuwa ɗaya ya biya ya wuce ba, sai da ya ƙara bincike mai yawa mai zurfi, kuma ya zo ya yi bayani malilwanci wanda ke amfani mutane. Allah ya saka mishi da alheri. Mallan Nura, kamar game da wanda ya faɗi, Mallan Nuruddin, ni ɗan uwana ne na jini, da muna da alaƙa ƙwarai da gaske, mahaifayyanmu da kakanninmu duka kowa ya sani, Hausare da kuma nan gidanmu Ƙofa Atiku, gidan Mallam Ubandoma, muna da alaƙa da su mai ƙarfi. Don haka ba wai alaƙa ɗaya ta da'awa ta haɗa mu da Mallam Nura Hausare ba, alaƙa ta gida ita ma ta haɗa mu gwargwaron hali. Shi yasa kowace shekara yakan kai min ziyara ƙwarai gida. Matsayina na wanai yakan kai min, ni ko yanzu ni taho matsayina na almajiri ne, mallami ne, ni ko ni kawo wannan, ni ɗauki. Don da ma kowa gwargwaron matsayi ne ka tsayawa. Don haka ni gwargwaron matsayi na kenan, ni zo ni kai wannan ziyarar. Abinda kawai zan cewa shine mu gode ma Allah. Abinda na gani nan shine samari matasa duk su ne suka cika masallacin, sai ƙwarori. To da dai addinin musulunci yakan tafi da samari. Innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Dama samari ne sun kai imani da ubangijinsu, sai muka ƙara musu shiriya bisa ga wanda sun ka bido. Musulunci da samari ya ƙarfafa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zaka ga duk waɗanda sun kai imani da shi ga wannan lokaci, ai ba su yi shekaru ne ba. Duk da Abubakar Siddiq radiyallahu anhu da ake gani ne da shekaru, ai manzon Allah ya girme mai da shekara 2. Don haka duk inda an ka taso, samarin nan da kuke gani su ne ke zama koyaushe masu kariya ga musulunci, masu kariya ga addini. To in samari sun karɓi addini, alama ce ta cewa ƙasa za ta yi kyau. Saboda masu shekaru sun riga sun tafi, suna shirin wucewa. Waɗanda su ne za su zama mallamai, su zama jagorori, su zama shugabanni. In Allah ya sa yanzu waɗannan yaran da annan kowa cikin su ya gyaru, ya zama karatun Alƙur'ani, ya zama mallami, kila suka zama mallamai, suka zama jagorori, ai musulunci ya arziki. Don haka wannan ƙoƙarin da su Mallam Nura ke yi, sai mu ce Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma abin da nika fata ya zama ba karatu nan ɗaya ya tsaya ba. In ya zama karatu nan ɗaya tsaya bai amfani ba. Karatu in an ka yi shi zuwa ka a ɗabbaƙa shi, a yi aiki da shi. Kuma kada ya zama karatun iyaka ta yi ga azumi, dan azumi ya wuce an yi watsi da karatun. Ya kamata ya zama karatu a ci gaba da yi ne koyaushe. Ba mu son a ce Mallam Nura ya wuce, amma kuma babu irin Mallam Nura 100. Kamata ya yi duk ku duka ne, kowane ku ya zama Mallam Nura Hausare, duk ku duka. Kowane ku ya zama Mallam Nura Hausare. Da an ji bayani a ca, wancan kila almajirin Mallam Nura na. Saboda an ji bayani irin nashi, an ji fasaha irin tashi, an ji kalmomi irin nashi, ma'ana an yi karatu gare shi, an shawo karatun kamar wanda shi ma ya shawo. Zaka ga dole wasu kalmomi nashi, zaka ga kalmomin Mallam Bello Ƙofa ciki. Ko da kuma inda ya karatu. To ya kamata a ce ku kuma, a ce naku karatu kuma, gwargwadon hali, da ji an san cewa kuna zuwa makarantar Mallam Nura Hausare, kun ɗebo bayani irin nashi. In an gane ka, ba gane ka kana jayayya banza ba, da an ɗauko bayani sai ka yi laƙas don babu ilimi. Ya kamata duk bayanin da an ka zo da kai, ko jayayya za ka yi game da al'amarin sahabban manzon Allah da sauransu, idan kana da ilimi na yin haka. In baka da ilimi, to sai ya zama ƙaramin yaro kawai sai shi watsi da kai. In yara na zuwa makaranta, bari in baku misali kafin in rufe da shi. Misalin yaron da ka zuwa makaranta da wanda bai zuwa makaranta. Shedan aka ce muna, shedan ya kire shi ya irin yara ne, ya ce musu, ko bi tsohon mutum, in dai bai da ilimi, kada ku ji tsoro ne, kuna iya gama da shi. Amma yaro kuma zama ne ƙarami, in dai yana zuwa makaranta, to ku yi anniya da shi, ba ku imai. Ya ce, amma ku to mutum ya gwada muku. Sai shedan ya taho, suka kama da mutane, tun da dama aljannu ne. Sai sun ka iske tsoho ya yi zamne, ya ƙato rauni ne, amma bai zuwa makaranta, amma ga shi yana ibada. Sai ya ce mishi, Allah ji kammallan tambaya garan. Sai ya ce, to, tambaya. Ya ce, wai gardama nake da yaran ga, ga su.
Nace musu Allah na iya aza, wai sun kace mini Allah na iya aza allura, Allah na iya aza duniya gaba ɗaya, duk duniyar ga Allah na iya aza duniya bisa allura, cinkin allura. Yace oi, sun kace ce to kai ko kace mini ce musu ina shi kaiwa, sai ci doran lekam haba ina shi kaiwa, ina duniya duk girman ta ce aza ta bisa allura. Kai yaro yaro na don kai ta hankuri da kurciya. Shedan ya ce ma tsoho ce ma shedan, sai shedan ya jiyo ce ma yara ne kun gani ko? Sun ka ce mun gani. Shi shedan na faɗi wai kun ga jahili, shi shedan ka faɗi. Sai ya wuce iske ƙaramin yaro ya dawo da makaranta, yaro na dara kadi ba dara shi kai, amma makaranta ya hito ya aje allo ne gehe. Sai shedan ya ce mishi yaro halin da makaranta ka hito? Ya ce da makaranta na hito. Ya ce na ku son iya ma tambaya. Ya ce tambayi ni. Wai gai gandama muka yi da yara, wai sun kace min Allah na iya aza duniya ga gaba ɗaya bisa ɗinkin allura. Sai yaro ce to kai ko kace mi? Sai ya ce ni ce baiwa ga ɗan neman ɗabi albarka, ka ga daga shaidan kake. Sai ɗauko dutse ya je shi ya ce tsaya. Shaidan ya ce musu a ya ce kun gani na haɗa muku? Sun kace ya ce to ku tafi mu tafi. To abin da nake gwada muku, yaro komai zama ne ƙarami in yana zuwa makaranta ka sai ga addini waya gare. To wannan ɗan isa ƙarama tana gwada mana cewa abin da sai yaran mu ka bacewa makaranta ba zuwa, kullum kallon talabijin a Arewa 24, wai wani shiri akwai da labari na da mi kuma ga sunan da yawa sun ɗauki hankulan mutane daga makaranta, sun ɗauki hankulan mutane daga Alƙur'ani, kuma uwaye sun taimaka wurin lalacewa waɗiya game da wannan. Sai ka iske yaro bai zuwa makaranta, bai bita, in ya dawo gida daga kallace-kallace, kuma kallace-kallace in za a yi sai a yi da uwa a yi da uban, duk da su aka yi. Don haka ba su damuwa da yaro da ya dawo da makaranta ya karanta. Abin da yaro ya karanto da ya dawo kallon talabijin waɗannan tashoshin, kayan ajima abin da ya karanto ya hita ya ɓace, sai ya zama karatun bai amfani ba. Sai ya zama mata jahilai cikin gida ba su karatu, ɗiya jahilai, kuma uban jahili don bai zuwa makaranta. Ka san munin ƙasar da mutum ya yi aure bai kuma zuwa makaranta, shikenan daga dandali sai wurin wasanni. Ya kamata mu canza gwargwadon hali, ya zama wannan abin da an ka samu na ilimi a yi aiki da shi, kuma a ci gaba da aiki da shi. Kuma ku yi ƙoƙari ku more ma abin da su mallan ke yi. Rayuwa fa ba san iyakata ba. Don haka tun yanzu su da sun gaba da rayuwarsu gaba addini aiki, suna so su karantar, kuma sun shirya makarantar su wannan, to ku more ma rayuwar. Watarin sai an bi ire-iren su kuma babu su, a dawo ana da nasini a ce kai wallahi kaga nan mallan Nura yake ta karantar da mutane, wallahi Allahu akbar. Mallan Nura ya tafi da ilimi ne, don ba ɗaya ilimin za a yi in za a kai shi kabari ba a ce to ga ilimi ne nan an aje duk mai son shi doka ko. Don haka sai mai ta ƙoƙari mu more rayuwarsu da karatunsu. Allah shi ƙara ma rayuwar mallan Nura Hausare albarka. Allah ya ƙara mai ilimi da basira. Allah ya ƙara mai ɗaukaka. Abin da yake karanta su Allah ya sa cikin mizanin ayyuka ne. Kuma Allah shi haɗe mu aljanna da mayafayya mu gaba ɗaya, mu duka gaba ɗaya. Dan taho da ni na samu ƙarin ilimi sosai, na ƙaru. Dama zama da su kamar turare ne wanda in ka buɗe shi zaka samu ƙamshi. Zaka na rage daɗin zuwa wallahi. Allah ya saka muku da alheri. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Albarkaci wannan wuri da addu'a. Akwai bayan Allah daban-daban da kan cewa a yi musu addu'a, da Allah sai a yi mana addu'a kuma a sa su. Sallu ala nabi.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Allah ka gafarta mana zunubanmu. Allah ka biya mana bukatunmu, ka rufa mana asiri. Allah ka tsare mu, ka ishe mu, ka wadata mu. Allah kada ka kumeta mu, kada ka banzata mu. Wannan mallamin da ya muna wannan karatun, Allah ka sa mishi albarka. Wannan karatun da ya yi muna, Allah ka sa ya zama cikin zukatanmu, kuma Allah ya sa ya amfani mu gaba ɗaya. Da mu da shi Allah ka haɗe mu aljanna. Allah gafarta ya mai fayye mu kuma ka haɗe mu da su aljanna gaba ɗaya. Allah ka ɗauke mana talauci, ka ɗauke mana matsuwa. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya cikin wannan ƙasar gaba ɗaya. Waɗannan bayan naka ya Allah da sun kace ai musu addu'a, Allah ka hai kowa sanin bukatun da a gare. Allah da bukatun su ka sani. Da mu da su duk muna da bukatu. To da mu da annan da su da sun kace ai musu addu'a, Duk mai ƙuduri na alheri cikin mu kowanne iri na Allah ka biya shi. Allah kai adda abin basuwa, Allah mun kai kukan mu gare ka na bukatun nan, Allah ka biya mana su. Abinda kuma cikin mu kuma duk wanda ke da mugun nuhi, Allah ka yi mu sani, Allah ka canza mai zuwa ga nuhi na alkhairi. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya cikin wannan ƙasar. Waɗannan shugabannin kuma da an ka zaɓa wannan lokacin, Allah ka yi musu jagora, Allah ka yi musu jagora, Allah ka yi musu jagora. Allah ka sa su riƙa musu su shugabanci mu bisa ga adalci. Mu kuma Allah ka ba mu ikon yi musu biyayya bisa ga umarninka. Allah ka taimaki sarkin musulmi da jama'a musulmi gaba ɗaya. Ka ishe mu kowane lokaci da kowane zamani. Allah kada ka rataya mu ga kowa cikin bayanka. Allah ka bar mu gare ka. Allah ka bar mu gare ka. Allah ka bar mu gare ka. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyi dunya wa azabil akhirah. Allahumma inni as'aluka ya alim al khafiyati wa ya man as-sama'u bi qudratihi mabniyatun wa ya man al-ardu bi izzatihi madhiyatun wa ya man ash-shamsu wal qamaru bi nuri jalalihi mushriqatun wa mudhi'atun wa ya muqbilan ala kulli nafsin mu'minatin zakiyyatin ya man hawa'ijul khalqi indahu maqdiyatun ya man najaisu bil ubudiyyati ya man laysa lahu bawwabun yunada wala sahibun yughsha wala wazirun yu'ta wala ghayruhu rabbun yura ولا ذات لك الهواج الا كرم موجودا. صل على محمد وآله اجلس على لك على كل شيء قدير بسر الفاتحه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين امين. أكرمك الله.